Ko kuma wasu 'yan takarar siyasa sai suka zo suka nuna wai abin da wa'ancan mutane suka yi ba su kyauta ba, sun kuma yi abin da bai dace ba. Yayin da suka ba da kariyarsu, suka nuna su suna goyon bayan kafirai kenan akan abin da suka yi, ba su ba da goyon bayan su akan musulmi ba. Wanda wannan wani abin takaici ne a ce ga musulmi an yi, wato an yi cin mutunci ga musulunci ko an zagi annabi, shi kuma bai ji zahi ba kuma bai nuna damuwar shi ba, amma ya nuna damuwar shi akan kashe kafira da aka yi da ta yi zagi. Wanda ga shari'a ko musulmi ya zagi annabi ana kashe shi, balle kuma wato wadda ma kahira ce asalinta. To ala ayi halin sai suka ba da goyon bayan su ga kafirai, har da wani wai shi sarkin musulmi, wai shi sarkin musulmi yake, ya zo wai yana nuna Allah wadai da abin da aka yi, wanda har daga cikin wasu 'yan takarar siyasa sun nuna Allah wadansu akan wannan. To amma abin mamaki shine gashi ne yanzu kafirai sun da suna kashe musulmi a cikin Najeriya kin, suna kashe wanda bai ji bai gani ba, suna kashe wanda bai yi laihi ba. Wanda na ga wata mata da aka kashe ta, an ce an kashe ta ita da ɗayanta, kusan ɗayanta su huɗu da ita matar kenan an kashe su, kuma an zubar da gawarsu a titi, an ɗauki hotunan su an yaɗa a duniya. Amma kuma sai aka samu babu wanda ya hito ya yi magana ko ya Allah wanda ya da abin da kafiran ga suke aikata akan musulmi. Wanda aka kashe da ta yi zagi annabi mace guda ce aka kashe, ba a kashe uwayenta ba, ba a kashe ɗan uwanta ba, ba a kashe wani nata ba, ita kaɗai aka kashe, wanda wannan shine hukuncinta. Saboda ai a ƙa'ida doka an san hukuma take ɗoka, to tunda hukuma an kai mata doka ba ta ɗoka, sai musulmi suka ɗauki mataki. Wanda ya kamata a ce inda hukuma in an kai doka gare ta tana ɗoka, to sai a kai mata. Amma tunda doka ba ta ɗoka, wato hukuma ba ta ɗoka doka, sai su musulmi suka ɗauki hukunci suka kashe wannan mata. Wanda ya kamata a yaba musu, a jinjina musu abin da suka yi, sai aka samu wasu sakarkari da wasu shashashu daga cikin 'yan siyasa ko kuma shugabanni da wasu miyagun sarakai sai suka yi magana, amma an ce an kama wanda suka yi aikin, wanda ba Allah ɗaya san hukuncin da za a musu. To wannan ya nuna su sakarkari ne kuma ba musulmin kirki suke ba, ba masu imani ne na gari ba. Sannan kuma yanzu ga abin da ya biyo ba, ana yi ma musulmi kisan wulakanci, kisan gilla, sannan kuma su ba su ce komi ba, ba su ɗauki mataki akan kashe wa'anda ake kashewa ba. Wanda ya kamata yanzu an kashe wata mata ko wasu mutane daban-daban da ake kashewa, ba ɗaya ba biyu ba, ita wacce an kashe ta ita kaɗai ne. To su kuma kafirai mutum nawa suke kashewa dalilin wannan? Kaga ba mutum ɗaya ba biyu suke kashewa ba, wanda suna kashe har ƙananan yara. Yanzu wannan mata da aka kashe har da yaranta, kaga ba su ji ba su gani ba kenan. Su ba su zage kowa ba, ba su ci mutuncin kowa ba, ba su taɓa haƙƙin kowa ba, an kashe su ga banza. Kuma babu shegen da ya zo ya magana cikin shugabanni, cikin 'yan siyasa, cikin wato masu mulki. Wanda abin da waccan ta yi, ita kafira ta zagi annabi kinna, da a ce shi wannan sarkin na musulmi, ko kuma ce wani banza sarki, na ce mishi banza sarki, wai ya zo ya yi magana akan cewa wai ba a kyauta ba, har sai yasa a kamo wa'ancan mutanen. To shi ana ce mai sarkin musulmi, mu ba mu sani ba sarkin musulmi ne ko sarkin kafirai ne shi. Sarauta shi ta musulunci ce ko kuma so yake ta koma sarkin kafirai? Kafirci ne zai ma sarauta ko musulunci? Idan dai sarkin musulmi ne na ƙwarai, dan me zai goyi bayan kafirai, ba zai goyi bayan musulmi ba? Har yasa aka musulmi yan uwan shi akan wasu kafirai ko wata kafirar banza da yi. Sannan kuma abin da ya faru shine yanzu kenan ya nuna shi sarautar shi goyon bayan kafirai take, ba musulmi take goyon baya ba. Wanda da dama mutane suna ce mishi sarkin Sakkwatawa, ba sarkin musulmi ba ne. Ko mu ba mu ce mishi sarkin musulmi, sarkin da bai hitowa sai ranar da aka ga watan azumi ko watan sallah, shikenan zai hito ya magana. Sarautar kenan ta musulunci, ba zai magana idan an taɓa musulmi ba ko an ci mutuncin musulunci ko annabi da sahabban shi, sai an taɓa wani abu na kafirai sai ya magana, sai ya goyon ba musulmi ko wasu shugabanni ko wasu 'yan takara na siyasa. To kaga wannan sun nuna su ba musulunci suke yi ba, wato wani abu ne daban. Sannan suna goyon kafirci, ba musulunci suke goyon baya ba kenan. Da haka dai ala ayi halin da yanzu su aka zaga a matsayin su na shugabannin ƙasa ko masu mulki ko kuma 'yan takara, da su aka zage su ko aka zage uwayensu, za su shiru ne? Ga ƙa'ida mun gani idan aka zage wani shugaban ƙasa ko wani ɗan siyasa ko wani gwamna ko wani sarki, wanda ya zage nan ko ya wani cin mutunci ko wani abu, mahi yawanci ba ma shi kaɗai ake hukunta ba, za a hukunta shi, a hukunta har uwayen shi ko dangin shi. A saɓanin a hukunta shi shi da ya laihi. Me yasa ba za a hukunta mutum guda ba wanda ya laihi, sai a hukunta dukkan familin su ko duka wanda ya shahe shi? Yanzu ga wata ta zagi annabi, ita an kashe ta ita kaɗai, wanda inda an so, inda za a tashi yin tsananin doka ne, sai a ce sai ma an kashe ta da uwayenta misali, ko a ce har uwayenta a kashe su saboda su.
Ɗiyarsu ta zagi annabi misali. Amma da yake musulunci addini ne na adalci, sai aka ce a kashe wanda ya zagi annabi shi kaɗai an ce a kashe, ba a ce a kashe uwayen shi ko dangin shi ba. Amma yanzu ga kafirai suna kashe mutane, suna kashe ɗiyansu, suna kashe uwayensu ba tare da wani laihi ba, kuma ba wanda yake magana ba, wanda yake cewa wani abu. To kaga wannan ya nuna ba su san abin da suke ba, sannan kuma su ba musulmi ne na gari ba, kawai kafirci suke goyon baya ba musulunci ba. Wanda wannan abu ne na takaici a ce ga sarkin musulmi, ga wani shugaba, ga wani ɗan takarar siyasa suna goyon bayan kafirci. To kaga wannan ya nuna su ba musulmi na gari ba ne. Da haka wato inda a ce za a tsananta doka a lokacin da waccan ta yi zagi, sai ma a ce sai an kashe ta, sai an kashe uwayenta da duk danginta. Saboda ga musulunci yanzu duk wanda ya kashe wani musulmi misali, ya kashe musulmi ba da haƙi ba, kaga ga shari'a ta kisa kenan. Idan mutum ya kashe wani musulmi ba da haƙi ba, idan za a kama shi a kashe, to duk wanda ya sa hannu cikin kisan da aka yi ma musulmi shi ma sai an kashe shi. Yanzu misali wani ya ce je ka kashe wani, to da wanda ya ce je ka kashe wani da wanda ya kisan ga shari'a duk sai an kashe su ko? To da za a kamanta irin wannan hukuncin ga wadda ta zagi annabi, tunda annabi mutum ne mai daraja, mai matsayi da kima, to sai a ce tunda har ta zage shi ya kamata a kashe ta, a kashe uwayenta da duk danginta misali. Amma da yake addinin musulunci mai adalci ne, sai ba a ce a kashe uwayenta ko danginta ba, sai aka kashe ta ita kaɗai. Wanda ya kamata shugabanni da masu mulki su yi goyon bayan wannan, sai suka zo suna jayayya, suna kuma wato goyon bayan kafirai. Yanzu kuma ga kafirai nan sun da suna ramo gayya, suna martani, suna kisan mutane ba da wani haƙi ba, sannan kuma sun yi shiru ba su ce komi ba. Kenan wannan ya nuna goyon bayan su ga kafirai ƙarara, ba ga musulunci ba. Da haka dai wannan abun ban haushi ne, abun takaici ga musulmi a ce suna wato irin abun da suke nuna ma kafirai na goyon baya da ba su gudunmuwa, ba za su nuna shi ga musulmi yan uwansu ba. Kaga yanzu gashi na ana ta kashe musulmi a cikin Nijeriya ba ji ba gani akan abun da bai kai kawo ba. Wasu suna cewa hatta da ƙaramin abu in kai sai a kashe ka, akan biredi, akan wani abinci sai kafiri ya kashe musulmi. Amma ga wata ta yi babban laifi kuma an kashe ta, abu ya zan rigima, ya zan matsala. Ga wasu tana kashe musulmi ba su ce musu komi ba, kuma an yi shiru an ƙyale, ba wanda zai cewa wani abu. To wannan shine shirmen kenan, wannan shine wato musulmin da ake ce ma ba na gari ba, wato lalataccen musulmi kenan, wanda ba su san ma meye addini ba, wanda ba su goyi ba musulunci ba, suna goyon bayan kafirai. Ga kafirai na suna ta ta'addancin su, babu wanda zai ce musu komi. To da haka dai ala ayi halin gwagwarmaya ga musulunci, wato ba da gudunmawa ga musulunci da musulmi, ba da gudunmawa ga annabi ko sahabban shi, ba da gudunmawarka da duk abin da kake da dama da shi akan addinin Allah, akan musulunci, akan annabi da sahabban shi, akan magabata, akan duk wani musulmi na gari, dan uwanka musulmi, to kasancewa shine dan uwanka ba kafiri ba, ka bashi gudunmawa da zaka iya bashi, ta magana ce, ta aiki ce, ta kuɗi ce, ta matsayi ce, ta mulki ce, ta duk abin da kake da dama, to musulmi dan uwanka ya kamata ka bashi, ba wani kafirin banza da yi ba. Amma sai suka zo suna goyon bayan kafirai duk lokacin da aka yi wani abu, to kafirai suke ba goyon baya, ba musulmi yan uwansu ba. Wanda wannan shi ƙara ba kafirai dama ta yadda duk abin da suke so sai su yi, saboda sun ma ga musulmi suna goyon bayan su ƴan uwansu, wato musulmi ƴan uwansu suna goyon bayan kafirai, ba su goyi bayan musulmi ƴan uwansu ba. Bai ma'ana kafiri zai yi laifi sai musulmi ya goyi bayan kafiri akan abin da aka yi ma musulmi ɗan uwan shi, a madadin shi musulmi ya goyi bayan musulmi akan abin da kafiri ya mishi. To kaga ka ba kafiri dama ya ce ya nuna cewa kan musuluncin nan ba wani abu ba ne, musulmin ma kai ma ba wani abu gare ka, ba wani abu ba ne ba a gare ka, shi yasa sai ya mishi abin da ya ga dama. Wanda wannan abun gashi na zahiri ana gani, komi ya faru ana ganin shi a zahiri, ana ganin shi yana faruwa cikin duniya. Da haka dai sai dai mu ce Allah kawo sauƙi, amma dai lalle musulmi wato ya zan goyon bayan shi ga musulmi dan uwan shi, ga musulunci, ga addinin Allah, shine zaka ba kariya, ka ba kariya, ka ba da kariya ka ga annabi da sahabbai da kuma musulunci da musulmi, ba ka ba da kariya ka da goyon bayan ka ga kafirai ba da kuma wani addini na daban. Sannan wasu suna magana cewa wai wata ta hito ta magana cewa ba a taba ganin wani musulmi ya zagi wani annabi ba. Yo dama ina za a samu musulmi ya zagi wani annabi? Ai ba zai yiwu ba. Daman su musulmi gare su annabi da duk annabawan Allah wato ɗaya ne, duka annabawan Allah babu bambanci. Ba za ka ce annabi Isa naka ne ba, annabi Musa ba naka ba, ko annabi Muhammad naka ne, annabi Isa ba naka ba ne. A duka annabawan Allah wato musulmi ya yarda da su, ya imani da su. Da haka babu radda za a samu musulmi ya zagi ma annabi Isa ko annabi Musa ko wani annabi daga cikin annabawa. To da haka su kafirai dama.